Duk wanda ya san shi cikakken musulmi ne, ina so in ƙara tunasar da shi cewa qulillahumma malikal mulk, duka wannan abin da suke yi da addu'ar da muke yi, Allah ne mai ba da, kuma Allah ya ba Abba Kabir Yusuf. Kawai su yi haƙuri. Ba amma su da suka rasa tawakkul su suke gane cewa bai kamata a ce an roƙi Allah a lokacin da ake buƙatar cewa ya jaddada mana nasara ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Dama ita gaba ɗaya shari'a saɓanin hankali ce. Wani yana da gaskiya, zaka ga an je an zauna an ba wanda bai da gaskiya. But amma ni mutanen da suke faɗin cewa ana addu'a, wai addu'ar da ake yi ko sarewa ce, su suke ban mamaki. Anya imanin su ya cika? Duk wanda ke da cikakken imani ya san cewa a sanda zaka yi addu'a ba lallai zai kasance zaka yi addu'a ba ne don kana jin tsoron rashin nasara. Ana addu'a a lokacin nasara, ana addu'a don godiya, ana addu'a don cikar buri. Amma a lokacin in ka nuna wa Allah cewa baka buƙatar ka tambayi Allah abu sai kana cikin matsala, shine babban problem. Ka kasance mai zama tare da tambaya, roƙon Allah komai lokacin daɗi da lokacin rashin sa. To dan an zo ana yin wannan addu'an, mutane na ta cece kuce. There is a particular post da na yi a Twitter, na yi wasu 'yan addu'o'i na nima, aka fara zancen wai ko kun fara sarewa ne. Ta yaya addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki ya kasance sarewa?
Wai ana ganowa ne a baya kamar ba kwa yin hakan, sai yanzu kuke yi, shine ake ganin kamar ko sarewa ne, ko kuna ganowa kamar cewa babu haske a cikin kotun.
Ai babu, ba wani baya. Baya ai tasu ce, mu yanzu ne namu. Baya ta 'yan gwamnatin da ta shuɗe ce, yanzu ne namu, da haka mu ne ake gani. A bayan wanda ba aka ga ba a yi, su ne dama a kai, na haka su ake haskawa, su ake ganin ba sa yi, amma ba 'yan Kwankwasiya ba.
E, ana fara jiyo wasu kalamai daga cikin 'yan Kwankwasiya wanda yake nuni da cewa kamar akwai tsoro a cikin lamura, shine yasa ake ganin haka.
Kamar wasu kalamai?
Wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya.
Ba wanda ya wani kalami. Kowa addu'a yake, kuma addu'a ce ta sa wa'yancan makakkun suka ɗauka cewa wannan addu'ar da mutane suke sarewa ce. Wataƙila su ba sa yin addu'a sai a lokacin da suke ganin komai ya gurɓace musu. Amma mu nasara ma muka hango, ya sa ma muka ƙara ƙarfafa addu'a, kuma insha Allahu sai an yi nasara a kansu.
Batun kwana 100, ana ganin kwana 100 fa kamar ayyukan ku fa wanda kuka ƙudirce za ku yi kamar ba ku yi su ba.
Tab, ai a yanzu a cikin gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. Na yi wani project na 100 days ɗin Abba wanda ya ƙunshi abubuwan da Abba ya yi da wa'yansu wa'yanda ma kuke ganin kun gani a cikin wannan, akwai abin da ba ku ma gani ba saboda ba media lokacin bata ɗauka sosai ba, mun sassaka a ciki. I mean, babu wani governor, a living governor yanzu da za a zo a baje kolin ayyukan da Abba ya yi da nashi wanda zai nuna ya haɗa. Lissafi ma zai baka ma. Babu wani a ce a 100 days an yi abubuwan da Abba ya yi, haba.
Magana ake yi kamar iya asibitin Hasiya Bayero kuke bayyanawa a matsayin jigon aikinku, wanda ana ganin kamar hakan ba abin a zo a yaba ba ne ba.
Ta yaya harkar lafiya na yara da mata masu haihuwa zai zama na ba jigon abu ba ne? Wannan gwamnatin baya fa ita ta ɗauka wannan kacokan asibitin ta saida for a paltry sum wa wani, ta saida asibitin da ake duba lafiyar al'umma. Dole ya zama abin da za mu kambaba saboda abu ne wanda mutane suke lafiya. In ba lafiya duk wannan ni da kaina ba zan samu chance ɗin zuwa nan ba. Ba amma ana kambabawa ne because an nuna past administration ba su ɗauki harkar lafiya da muhimmanci ba. So that is why ake kambabawa. Amma a harkar lafiya abubuwa da yawa an yi. Yanzu ka je ma asibitin Hasiya Bayero, everything is free. Ana gyara asibitin Bela, ana gyara asibitin Murtala na emergency wanda an kusa gamawa komai da komai. Ta yaya za a ce kawai? Ai ba zancen kawai. Babu fa wanda ya irin wannan aikin a governors. A nuna mun, babu.
A kwana 100 ake magana. Batun ɗalibai, biyan kuɗin makarantar ɗalibai, ana ganin har yanzu fa kamar kawai a iya baki ne, ba wani ɗalibi da suka zo na cewa an biya musu.
Ai ba ɗalibai ake zuwa ake ba kuɗi directly a ce an biya mai kuɗin makaranta ba. Akwai waɗanda za su zo suna yaɗa propaganda ta banza na cewa ba a biya ba. Already a sat lokacin da aka ba da cewa aka yi BUK ta tantance ɗaliban da ba su biya ba. Aka tantance, aka kawo. Already an sa kwamiti wanda Za su haɗu da kwamiti da na government officials da kwamiti na officials ɗin shi university ɗin. Aka ce su haɗu a yi aiki all together, su yi a yi fishing out ɗin waɗanda ba su biya ba, sai a biya musu kuɗin. Ko da ma a ce kuɗin ya wuce kuɗin da aka ƙiyasta cewa za a biya musu. And it's the same thing an yi kuma an zo an yi submitting za a yi. Don haka ba yaran ko kuma waɗanda ba al'umma ake jira a gani ba, wannan tsakanin gwamnati ne da BUK official. Don haka sai an gama abu sannan ma za a fitar. Waɗanda suke zuwa suna magana nan da waɗanda suka yi gajen haƙuri ne, sai kuma waɗanda suke zuwa gwamnatin da ta shuɗe suke kawo yaransu on social media a sa musu data 25 sai su zo su yaɗa propaganda.
A iya cewa kenan har yanzu ba a kai ga gama tantancewa ba kenan.
Sun gama tantancewa, har an kai wa gwamnati, ana kan process ɗin ma payment yanzu.
To, ƙarshe wani saƙo kike da shi?
Saƙona shine, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san shi cikakken musulmi ne, ina so in ƙara tunasar da shi cewa qulillahumma malikal mulk, duka wannan abin da suke yi da addu'ar da muke yi, Allah ne mai ba da, kuma Allah ya ba Abba Kabir Yusuf. Kawai su yi haƙuri. Na san ma ko an je kotu dama mu ne da nasara, wannan mun riga mun ba Ubangiji, saboda mu muna da tawakkul. Mun yi tawakkali da cewa Ubangiji ya riga ya ba mu kuma namu ne. Ba ma su da suka rasa tawakkul su suke gane cewa bai kamata a ce an roƙi Allah a lokacin da ake buƙatar cewa ya jaddada mana nasara ba. To mu ba za mu sare ba, gobe ma za a sake yi. In lokacin addu'a ta yi sai mun sake addu'a, kuma babu sarewa. Kamar dai yadda logon Kwankwasiyya yake, ba mu taɓa farawa don mu daina ba,